Anta Adama, lafiya?
Lafiya kalau, ba kowa a gidan?
Na ga kin shigo ba sallama. Ba kowa. Anti Adama, lafiya kika zo a gigice? Hankali na tashi.
Lafiya, kin ce Maryam tana nan ko? Ga wannan maganin. Umma har Nijar ta je ta samo shi, binne shi zaki.
To amma ai ku ya kamata ku nemi inda za ku binne. Ta ina zan binne? Ki duba gidan nan. Duk cikin gidan tiles ne, tsakar gidan kuma interlocks ne. Ba inda zan haƙa rami.
To sai ki sa shi a tsoron gidanki. Idan har kika tabbatar da wannan aikin. An gaya miki, Maryam kashinta ya ƙare a gidan nan.
To ai ba za ki gane ba ne. Ni fa ban san inda zan binne ba fa. Ya kamata ku je ku binne. A ina zan binne?
To ni abin da ya kawo ni kenan, sannan kuma ki tabbata kin yi shi gobe da yamma. Duk yanda ake cikin naji, kin ga tafiya ta dama abin da ya kawo.
Ki gaida gida.
Na shiga kuna gadi ta fada.
Inna lillahi. Murja! Murja! Me gadi! Me gadi! Me gadi! Me gadi! Me gadi! Me gadi! Me gadi!
Lafiya?
Murja! Ta fada ruwa! Ruwa, Murja! Tawo! Ruwa! Wayo da Allah ku taimake! Wayo! Wayo! Ku taimake ni! Me gadi! Me gadi!
Hajiya!
Za ta mutu, ta mutu! Taimaka mana!
To!
Inna lillahi wa Murja, in kika mutu na shiga uku, na lalace. Na shiga uku. Me gadi! Murja, Allah ya
Mun za a yi.
Dan Allah likita. Kai Allah, Allah na, Allah, Allah na roƙe ka. Ba dan halin mu ba.
Kin ga Maryam, da Allah da Annabi kwantar da hankalinki. Kada wata damuwar ta shiga ki ma rage damuwar da ke ciki. Ka
A jikin nasu kam da sauƙi, alhamdulillah. Sai dai ruwan da ta sha ne, ka san dole shi ya riga ya cika mata cikin, amma cikin ikon Allah yanzu ta dan fitar da shi. A sai dai ka biyo ni yanzu mu je, zan sa nurse ta baka magunguna sai a kawo ta amfani da shi.
To likita.
Na gode likita.
Bari in karɓo maganin da.
Ya jikin naki?
Da sauƙi, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, amin.
Sannu, kin ji?
Yawwa, sannu. Gaskiya na gode. Allah ya saka da alheri saboda kin taimaki rayuwata.
Godiya kuma Murja? Wannan cancanci godiya a gunki ba. Ko kin manta tsakanina da ke a matsayinki na kishiyata?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ban taɓa zaton kina ƙaunata ba. Da wata sai ta yi da bakinta har sai na mutu.
Ki tsawaita magananki. Kasancewanki baki da lafiya Murja. Na cece ki ne ba don komai ba. Na cece ki ne saboda kar ki mutu a cikin ruwa. Mutuwanki a cikin ruwa zai zama shahada a gare ki. Domin ba na so ki mutu ki shiga aljanna. Na fi so idan kin mutu ki shiga cikin jahannama, jahannama ma can ƙasa. Murja, bari na baki wani labari.
Anti Adama, lafiya kika zo a gigice? Hankali na tashi.
Lafiya, kin ce Maryam tana nan ko? Ga wannan maganin. Umma har Nijar ta je, ta je ta samo shi, binne shi zaki.
To amma ai ku ya kamata ku nemi inda za ku binne. Ta ina zan binne? Ki duba gidan nan. Duk cikin gidan tiles ne, tsakar gidan kuma interlocks ne. Ba inda zan haƙa rami.
To sai ki sa shi a tsoron gidanki. Idan har kika tabbatar da wannan aikin, ayin gaya miki, Maryam kashinta ya ƙare a gidan nan.
To ai ba za ki gane ba ne. Ni fa ban san inda zan binne ba fa. Ya kamata ku je ku binne. A ina zan binne?
To ni abin da ya kawo ni kenan, sannan kuma ki tabbata kin yi shi gobe da yamma.
A'a, ya hankali, ya hankali, kada ki faɗi. Ba zan faɗa wa kowa ba, ba wanda zan faɗa miki. Bari in ci gaba da gaya miki. Ranar Alhamis da yamma, kika fito daga ɗakinki da niyan aikata abin da aka sa kiki. Ni kuma ina tsaye a hundo ina kallon ki.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Shh. Ki share hawayenki, ki daina kuka. Samun lafiyanki shine kwanciyar hankalina. Domin ban manta komai ba, ba zan kuma yafe ba. Na fi so ki warke, mu je mu ɗaura daga yadda muka tsaya.
Au, na manta. Ki tanadi abin da zaki faɗa wa mijinki, domin yana ta tambaya na dalilin faɗawanki ruwa.
Wai ke Murja, me yasa kike irin wannan shashancin ne? Yaushe za ki yi hankali ne?
Haba Umma, wai ya kuke so ne in yi da raina? Garin fa na binne maganin da Anti Adama ta kawo ne. Ban sani ba na faɗa a ruwa. Ita ce ma ta yi kururuwa, ta sa aka fito da ni. Haka ne na kwana, ba na cikin hayyacina, balle har na sani na kira. Babban abin bakin ciki na wanda yake damina idan na tuna. Ta san duk wani abubuwan da muke shiryawa, kuma tana ganina da shi.
Mun shiga uku, kina nufin ta san asirin da zaki binne?
Tabbas ta sani. Shi ne yanzu hankali na ya tashi. Na san idan ta sanar mishi ba zan ji daɗi ba.
Barta dai. In ta san wata ai bata san wata ba. Daga ita hashi gaba ɗayansu zan maganin su. Ke Adama, tashi mu je. Ki saurari sabon ƙudurin da zan yi. Za a yi ta duka gaba ɗaya ta yi ta ƙare.
Wallahi turaren nan ko idan ka cika fesa shi za mu yi rikici da kai. Allah kar ka ce wasa.
Saboda ke kika siya?
A ba ni na siya ba, amma ai kanshin sa yayi yawa.
A'a to kin ga yanzu dai ban wula ta isa.
Gashi.
To karin da yayi bismillah. Ya kika gani? To ne abin dariya. Na dai san na fi ki kyau duk da wannan dariyar da kike.
Kai da kawai ka faɗa ne domin ka ji daɗin bakinka, amma ai ka san kyau yana nan wajen.
A ina kyau ne yana nan. To ina jin baki fahimci inda kyan yake bane. Amma lallai kin san cewa kyau yana nan wajen. Tunda yanzu ina sauri. Bari in na dawo za mu zo mu zauna ai gwajin tantancewa. Na tabbata za a bamba za ki gane cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Na ji na yadda, kana ji? Tsaya ka ji. Na yadda ai hakan. Na tabbatar idan aka tantance, na san sai an fitar da sarauniyar kyau.
Za ku a sha kunya.
Wallahi ba wani kunya.
Ina tabbatar miki da za a sha kunya.
Wallahi Alhaji ba kunya.
Kar ki yadda a zauna. Haka dai kika ce.
Allah malam ina gaya ma gaskiya.
Wannan abu ne da yake ta faɗa. Ni dai ba kullum ina gaya miki iya zancen gaskiya. Madam, ki ƙyale ni in tafi haka.
Sai dai mu tafi tare.
A'a, ba zan yadda in tafi da ki wasu su kallon min ke ba. Kin san ina kishin ki da yawa fa.
Na ji to, amma kada ka kula kowa, kar ka kalli kowa.
Babban magana. Ina neman alfarma a bannin kalla sau ɗaya, amma daga ɗaya ba zan ƙara ba. To kin ga, kada ki kuka. Tun da haka ne, ba zan kalla ba, kuma duk wanda suka zo wucewa zan ma rufe idona, sannan in bi su da bayani cewar a gida an ce kan kalle ku da Allah ku yi maza ku wuce. Kin ji?
Good, ko kaifa. Amma kawai ka tsaya in mata suka zo wucewa ka dinga haka da ido? Ba zai yiwu ba.
To ba ni jakattawa. Yawwa, na gode miki da yawa.
A dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare, Allah ya baka abin da ka je nema.
Amin matata. Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Umma. Kai, amma gaskiya gidan nan ya haɗu.
Gaskiya. Yauwa, sannu. Ba gajiya.
Sai dai ban gane ku ba.
Mu ne bakin da muka tare a nan makotanku, gidan da yake kallon naku. Shine muka ce bari mu zo mu gaisa da mata gidan nan. Yauwa. Yauwa. Yauwa, sannu. Yauwa, yauwa.
Gaskiya na ji daɗi sosai kuma na gode.
Waɗannan ‘ya'yana ne.
Eh.
Wannan Adama, wannan kuma Murja.
Allah sarki.
Wallahi. Ita Adama kwanaki aurenta ya mutu, kuma tana da yara ma biyu.
Allah ya mayar miki da mafi alkhairi, kin ji?
Amin, amin.
Bari na kawo muku abu ko?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sanda dawa.
Yawa, sannu.
Sanda zuwa.
Yawa, sannu.
Sanda dawa.
Yawa, sannu.
Mama, na ce bari na je na dawo.
Ah, ba komai, ba komai.
Yawa, bari na dawo. Yaushe muka fara haka da kai? Da har zaka cire takalma ba za ka jira na zo na cire maka ba.
Allah ya baki haƙuri. Kin san so da yawa akwai lokuta da nake so in ganki kina hutawa. Nakan canje ki a wasu ayyukan da ya kamata ke ki yi, to ni sai na yi su domin in ga kina hutawa, ba ko da yaushe nake so in ga kina shan wahala ba. Amma ki yi haƙuri, yau dai na cire, amma ba zan sake ba.
Ka yi alkawari?
Na miki alkawari. Ah, na yi ka samu waɗannan mutanen da na wuce a kwano. Daga ina suke? Na wuce su suna cin abinci wani gayam-gayam, sai ka ce gidan biki?
Ka yi haƙuri, kaji? Shigowa suka yi suka ce su ne makwabtanmu, gidan da yake kallon wannan gida. So sun tare satin da ya wuce, shine suka ce bari su zo su gaishe mu saboda ƙulla wani alaƙa a tsakiya.
Gidan tsohon ɗan majalisa can baya? To shikenan, ba matsala ai.
Umma, kin ga mijin nata ko?
Eh.
Umma, sai da kika shanye wannan lemo gaba ɗaya.
Gaskiya sun dace da gida. Kiga mutane dan Allah dan Annabi kamar daga sama suka faɗo. Kuma mutanen mu muna nan muna neman ɗan abin da za mu ci, su ku har ranar na shekara kin gaba nake jin fa suke da shi.
Allah.
Eh mana.
Ai ni Umma, ni ji nake kamar kada ba gidan nan kamar ne ta zama har sai sanda za ku da ƙaho na farko.
Ke ba ki da Ha?
kike nufi ba?
Irin wannan daula? Yawwa, sannu.
Mama, na ce da Allah ku yi haƙuri mu ja.
A ba komai.
Ku yi haƙuri da Allah, mai gidan ne. Na ce na ji daɗi wallahi, na gode sosai.
Komai. Mun gode, Allah saka da alheri.
Ko?
A alhamdulillah.
To na gode wa
Allah ya kai gaban annabi. Mun gode.
Amin dan nabi.
Mun gode, mun gode.
Amin, amin.
Bari mu tafi to kuma.
Tun yanzu kuma?
A to kuma ke faɗin nan ai gwanda mu ƙarasa gida. Shigowa muka ai a gaisa.
Amin ya Allah. To Murja, na ce da ki dinga zuwa aiko?
Insha Allah. Zan ki zuwa.
Hello, Murja? Ya aka yi? Allah ya lafiya kalau suke. A haba da Allah. Kin gama aikin duka? Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya miki albarka, kin ji? Kawai dai ki buɗe sto, akwai doya. Sai ki ɗauka ki mana fatan doya kafin na dawo. Ni ma na kusan dawowa. Ok, to shikenan, na gode. Sai na dawo.
Ya aiki kika samu?
Ba yar aiki ba ne mama. Wata yar gidan makwabtanmu ne da suka tare kwanan nan. Shine take dan shigowa take taya ni aiki. Wallahi mama tana da ƙoƙari. Ina so ma wata rana ki mata godiya. Ƙoƙarinta yayi yawa, ta mun mofin, ta mun shara, ta mun wanke-wanke, ta gyara min ɗakin Rufa'i.
Ke Maryam, wanne irin sangarta ce haka? Ɗakin mijin ne zaki bari wani ya shiga? Eh, kan ƙara jin irin wannan magana.
Mama.
Ai turakan miji sirrin mace ne. Ba kowa kake bari ya shiga ba. Ballantana wannan yarinya budurwa.
Haba mama. Wannan ai ba wani abu ba ne wajen ta shiga ɗakin Rufa'i. Ai ba wai yana nan take shiga ba. Gyara take shiga ta yi tafi ta abinta. Ba wani abu ba ne wallahi ƙoƙarin da take mama, na ce miki ko tsinke yanzu ba na iya ɗagawa a cikin gidan nan.
Shi kenan, yi dai taka tsantsan. Domin shi ɗan adam mazari ne, ba a san inda ya sa gaba ba.
To na ji. Wai mama, ni har yanzu babanmu bai dawo ba ne. Ina so in tafi fa anjima.
Ke da kike ɗakin mijinki, ina ruwanki da zuwan babanki?
Ah, ka ji mama fa. Shikenan yanzu ni saboda ina ɗakin mijina shikenan ba zan damu da damuwan babana ko kuma in na zo gida in gan shi in ji daɗi ba?
Kin ga ki tashi ki koma ɗakin mijinki. Baki alaikum.
A'a wallahi ni ba zan koma ba sai babanmu ya dawo.
Ki ta zama har
Wallahi sai na jira. Sai na jira.
Ke baki da hankali ne?
Allah mama, ko Rufa'i ne mun waya zan ce babanmu ne ke jira.
Wallahi sai ki koma ɗakin mijinki. Kin ga yarinya sa.
Ah, Murja, na dawo. Ah, sannu da aiki.
Yauwa, sannu.
Kai, Murja. Na gode fa, Allah ya saka da alkhairi. Shigowar ki rayuwa ta Murja ba ƙaramin taimako ba ne a gare ni. Domin tana ɗauke min dukkan abin da yake damuna.
Anti, to me zai dame ki a rayuwarki a yanzu? Me kike buƙata? Me kike nema baki samu ba? Ai komai ke da kada kin samu, sai dai ki fatan ki cika da imani. Babu abin da ya rage miki.
Murja kenan. Haka kowa yake faɗi. Mijina yana sona. Haka iyayensa su ma suna sona. Amma a halin yanzu sun fara gajiya da ni. Kasancewar na gagara sama musu abin da suke buƙata a gare ni. Aurena na neman shekara 10 kenan. Amma ko ɓatan wata ban taɓa yi a cikin gidan nan ba. Ni ma ina so na ga na samu ɗa ko kuma ɗiya. Amma abu ya gagara. Mijina yana so na. Ina son Rufa'i, Murja. Ba na so na ga abin da zai raba ni da Rufa'i. Shi yasa nake neman aihuwa ko ta wani irin hanya.
Kada ki damu, Allah zai baki haihuwa. Ina ji a jikina cewa ke matar yaya Rufa'i ne, kuma uwar 'ya'yansa ko a kiyama. Kina da halaye masu kyau. Kin ga ko dole ki samu komai masu kyau a rayuwarki, kuma Allah yana tare da ke insha Allah.
Da gaske?
Tabbas da gaske.
Haka yawancin mutane suke faɗa. Na daɗe ina jin wannan kalaman daga bakin jama'a.
Musamman idan maganar daga bakina ta fito ba.
Rufai.
Maryam.
Yaushe ka shigo?
Na shigo ne a lokacin da kuka yi nisa, kuka tsunduma cikin tattaunawa matsalolin da suka dame ku. Murja, ina son matata Maryam. Ina kuma ƙaunata. Zan kuma ci gaba da kasancewa da ita, ko da muna cikin kaburburan.
Na gode mijina. Mu je ciki ka watsa ruwa ka huta domin na ga gajiya ya fara bayyana a fuskanka.
Na gode matata.
Murja, bari na zo ko? Hajiya.
Hajiya, sannu da zuwa.
Yauwa, sannunku. Yauwa. Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya lau.
Adalla. Lafiya ƙalau. Sannunku.
Mama, ai ba mu san kin shigo ba.
Ta yaya za ku yi kusan na zo? Kuna kicin kuna ta faman girki.
A ba girki muke ba, da na shigo ne sai na ji maganar ita da wacce take taimaka mata a kicin. To shine na ɗan leƙa da in ga yadda suke ayyuka.
Ai gaskiya Maryam tana da kirki. Duk abin da ake nema a gurin mutum, Maryam tana da shi. Sai dai a guri ɗaya ta gaza. Ni har ma zargin nake yi kamar ta asirce ka.
Hajiya, na san abin da yake damunki. Babu wani asiri da Maryam take yi.
To?
Muna nan muna ta roƙon Ubangiji. Muna roƙonsa akan matsalar da take damu. Likitoci sun tabbatar da lafiyarmu kuma sun tabbatar mana da cewa muna da lafiya. Amma ba su gano menene musabbabin rashin haihuwarmu.
To shi yasa nake gaya maka, ka nema har ka ƙara aure. Ba dan ba na son Maryam ba ne, ka san wani abun yakan faru da haka. Za ka ga ta ita ba ita ce da gaban 'ya'yan da farko ba. Ka gani? Amma idan kai auren nan ka samu haihuwa, ƙarshen ta ita ma za ta samu nata. Rabon wani yana danna wani dama. Amma alaikum salam. Madalla, na gode. Allah isa wata rana ‘ya'yanku ne za su kawo mana kuma.
Amin ma.
Yawwa.
Nan da zuwa, Hajiya.
Yawwa, sannu dai. Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Nan da.
Ha, Maryam, ina kuka samu wannan baiwa Allah kuma?
A'a. Nan makwabta suke. Ranar ne suka shigo da mamansu suka ce sun tare a nan makwabtanmu. Shine take shigowa take ɗan taya ni aiki.
Ai. To, ni dai kam ba zan ci abinci ba. Bismillah Allah.
Hajiya. Yi haƙuri ki ci abincin mana.
A'a, ba zan ci abinci ba, na ƙoshi. Dama biyowa ne in gan ku, kuma na gan ku lafiya ƙalau. To zaman me kuma zan zauna in yi muku? Ai gara in tafi. To shi kenan. Yawwa.
To, sai an jima.
Har ta gama bani labarinta, babu abin da ya bayyana a fuskana illa tausayi. Wannan ita ce babbar matsalar da take damunsu.
Da ita za mu yi amfani wajen shigar ki gidan. Kuma lokaci ya yi da dukkan makaman da muke nema na yaƙarta su shigo hannunmu, sun kuma riga sun shigo. Yanzu abin da ya rage mana mu fara yaƙarta har sai mun kai ga yin nasara kin shiga cikin gidan.
Umma, ni fa har yanzu na kasa samun ƙarfin gwiwa saboda ina ji a jikina ba za mu samu nasara ba. Saboda suna son junansu ita da mijinta.
Kin ga malama da an fito mana gazawa a nan gurin. Don mu ba mu san shi ba. Mu tun da muka taso a cikin nasara muka taso. Da haka idan kika gayyato gazawa, to wannan matsalar ki ne. Sai dai idan kika ƙi mu bin abin da muka sa ki.
Haka nake so, ka ji gaskiya. Lokaci yayi da za mu fara yaƙi.
Kai, gaskiya Murja, daga jin kitson nan zai yi kyau. Tun ma ban duba madubi ba. Wai ke komai kin iya ne?
Ban gane komai na iya ba. Ba dai komai ba da ai da a ce na iya komai, kin ga da na iya irin babbaka irin yadda kike gasa kazan nan ko?
Shi ma za ki koya nan ba da daɗewa ba.
Allah ya sa. Kin san wani abu? Wallahi jiya muka yi maganan ki da Umma. Tana jajanta miki halin da kike ciki. Take cewa wai me yasa ba za ki dage wajen neman taimako ba?
Taimako kuma? Dama akwai wani taimakon da ake ma mace ta aihu bayan na asibiti?
Wa ya gaya miki sai asibiti ake neman taimako? Ai akwai inda ake zuwa wajen maganin gargajiya ake neman taimako, musamman ma idan kika haɗa kai da Umma.
Umma? Wai kina nufin umman ku?
Ummata. Ai tana da wani kaka shahararren malami ne a ƙauyensu. Ina baki labari, akwai wata 'yar ƙawarta. Wallahi suka yi aure da mijinta, shekaransu 15 da aure. Allah bai taɓa ba su aihuwa ba. Na gaya miki da aka haɗa ta da wannan mutumin nan. Bari in gajarce miki zance. ‘Ya'yanta huɗu yanzu.
Dan tsaya, dan tsaya.
A'a.
Murja?
Na'am.
Da gaske kike yi?
Wallahi ‘ya'yanta huɗu.
Wai daman kin san da wannan maganan baki taɓa sanar da ni ba? Kuma kina ganin irin kukan da nake akan maganan aihuwa? Haba Murja, kina ganin fa aihuwar nan ita ta hana ni jin daɗin rayuwata kwata-kwata a gidan mijina. Kin ga da Allah tashi mu je gun Umma.
A'a, dan Allah da Annabi ƙawata ki sai mu karasa da ki sannan yanzu za mu gama.
Wayan tsaya a yi me? Kin ga da Allah sake ni, ina ma dan kwali na.
Dan Allah dan Annabi ki sai ai za mu je.
Wallahi sai kin tashi mun tafi. Wannan maganan tafi min wannan kitson muhimmanci ne a wajena. Dan Allah Murja ki tashi mu tafi. Da mu je to.
Ai ni ma yafi na yana sama, dan Allah dan Annabi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bari in ɗauko miki.
To ɗauko.
Ki kwantar da hankalinki Maryam. In dai haihuwa ce, insha Allahu kin dinga yin ta kenan. Kuma in tabbatar miki da cewar duk wata damuwarki ta ƙare tun da Allah ya riga ya haɗa mu.
Na gode Umma. To yaushe za mu je kuma?
Ai ko yanzu ma za mu iya tafiya. Ke dai kawai abin da nake neman ki da shi, ki iya bakinki, ko mijinki kar ki yadda ki sanar da shi. Ai har fitar ba a so, ko mijinki ba a so ya sani.
To Umma, idan kuma aka ce wai kar a faɗa wa mijina, kina ganin ba zai zama matsala ba? Tunda dole sai da saninsa zan dinga fita?
Ai ba ki da laifi a wajen Allah. Tunda ƙoƙarin gyaran aure kike yi ba ɓatawa ba. Ki bari in lokacin a faɗa yayi kowa sai ya sani a lokacin.
In kuma har kin ga cewar ba kya so, to shikenan, sai a haƙura.
A'a, ina so Umma. Ni na ce ba na so, ina so. Tunda haka ne, bari na tashi na je gida, sai na ɗauko kuɗi, na ɗauko makullin mota, sai mu tafi ko?
Abin da ya kamata kenan. A'a, ba za ki ɗauko mota ba, don ba za a tafi da motar ki ba, wanda mu tafi a motar gida. Ai, motar haya. Ya haƙuri. Idan muka hau motar haya, kin ga shikenan, mu je mu dawo abinmu. Ita kuma Murja sai ta je gida ta yi miki girkin dare, ta gyaggyara miki cikin gida kafin mu dawo.
To shikenan.
Yawwa.
Na gode.
A ba matsala.
Na gode Murja, bari na ɗauko na dawo.
To ba matsala.
Maryam ta so da ado.
Umma, umma, shikenan ta riga ta burma cikin kogon ramin. Haka dai?
Yasa Allah har na fara hango ki a gidan Rufa'i kina nan kina ji.
Ina haka, ina haka.
Assalamu alaikum.
Sanda zuwa yaya, wallahi kai haƙuri, ban ci kana sallama ba.
Ina ita Maryam?
To ai kana fita ta fita.
Ina fita ta fita. Ta je ina?
Ban gane ba, dama baka san da fitanta ba.
Shikenan. Ba damuwa.
Ruwa ko lemo za a kawo?
Ba na shan kowanne daga ciki.
Salamu alaikum. Diya? Har ka dawo?
Maryam, daga ina kike?
Haba kai kuwa Diya. Ba sanni da dawa ba komai sai tambaya. Asibiti na je.
Asibiti waye ba shi da lafiya?
Ni ne fa na ji kaina na ciwo. Shi ne kawai na tafi asibiti na ce kafin ka dawo.
Me yasa baki jira na dawo ba? Ko kuma me yasa baki mun waya ba? Sannan me yasa kika kashe wayarki?
Haba Diya. Irin wannan tambayoyi da yawa haka wanne zan fara amsawa? Kaga to shikenan, ka yi haƙuri. Diya, ka ku ci abinci?
Wa kika ajiye taban abinci a gidan nan?
Kai. Sorry. Ka yi haƙuri. Yanzu zan je na kawo maka abinci, ka ci ka ƙoshi. Ka ji? Let's go. Na? Na fito. Ai gwanda na yi sauri na je na dawo.
Kin gane? Kafin ya dawo kar ya gane na fita.
Kuma kina da gaskiya. Ah, to ai na kamar kina shan Lipton.
Ok, na goshi. Wanda na yi sauri.
To.
Gashi.
Makullin?
Makullin sto ne. Direba zai kawo kayan abinci. Kar ya zo ya samu bana nan. Idan ya kawo sai ki buɗe masa sto ɗin. Ka buɗe mishi sai ya zuba. Kin ji?
To.
Yanzu zan dawo.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Ai Sama'ila, tun da ka duba ana ganin ba sai na duba ba ko? Ba ka duba kuma ka duba ba?
Na duba, amma dai ka gani.
Bari gani ko? Ga yadda abin yake. Ina zuwa. Hello.
Hello? Ya Rufai.
Wa ke magana?
Murja ce fa.
Ok, ya aka yi?
Wallahi na ga direba ne ya kawo kayan abinci kuma ya zubar da su a farfajiya, kuma babu mukullin da zan buɗe in shigar da su sto. Maryam kuma ta fita bata dawo ba har yanzu.
What? Kina nufin Maryam ba ta gidan?
Eh, ta fita. Wallahi ban san inda ta tafi ba. Ni dai kawai na ga ɗan adaidaita sau ya zo, ta fita ta shiga adaidaita sau, sun fita tun da safe. Kuma ni bata faɗa min inda za ta je ba. Ai na ɗauka ma ta faɗa maka inda za ta. Amma bari da in je in tashi in sake duba mukullin nan ko za a samu. To, sai an jima da yaya.
Kai, amma wannan fim ya
Kin ga mun wannan bar shi da teshan. Shi ya sani. Mu ko muna nan muna jin daɗin mu.
Sama'ila, je ka, zan neme ka ko?
Okay, sir.
Yanzu abin da za a yi ko, idan muka kama hanya muka tafi, kafin mu wuce gida mu wuce kasuwa mu siyo sauran kayayyakin maganin da za a haɗa da suka rage, ko kuwa?
Umma, Rufa'i ne fa.
Rufa'i kika ce fa? Kin ga, kwantar da hankalinki, in dai Rufa'i ne. Kawai idan ya ce miki kina ina, ki ce mai kina gida.
To. Hello, Di. Ya aka yi?
Kina ina, Maryam?
Wace irin tambaya ce wannan? Ina gida mana, cikin ɗaki.
Kada ki gaya min ƙarya, Maryam. Ki gaya min gaskiya. Kina ina ne?
Wai me ya faru ne? Na ce maka ina gida. Ina gida, menene?
Ok, shi kenan. Dama cewa zan yi ki min farfesu na kan rago.
Haba mijina. Yanzu akan farfesun kan rago kake ta min irin wannan tambayoyin? Yo, ko ɗan rago ka ce a dafa maka ba sai a dafa maka ba? To shikenan, a dawo lafiya. Sai ka taso.
Rufe min baki Maryam. Ban ga dalilin da za ki sa ni a gaba kina mun kuka ba. Ina ganin ni ya kamata na kuka baki ba. Saboda ni aka zalunta. Murna da farin ciki ya kamata ki yi, domin kina aikata abin da ranki yake so, kuma babu mai ganin ki. Ni a ganina ba kuka za ki zauna ki ba.
Na shiga uku. Na rantse da Allah, na rantse da Allah ban taɓa aikata komai ba. Wallahi ko Kur'ani zaka ko zan dafa. Wallahi ban yi komai ba. Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yafe min.
Ki gaya min Maryam, akan me kike fita? Ina kuma kike zuwa?
Wallahi ni ma ban sani ba. Haka kawai nake jin fitan yana zuwa mu. Kuma wallahi Allah ba wani waje nake zuwa ba. Haka kawai nake jin fitan ya zo min, kuma idan na fita a daidaita sahu kawai nake hawa. Na ta kewaye gari na ta zagawa, ban san inda na je ba.
Ki ta zaga gari haka kawai. Ki ga 'yan macikuli.
Amma insha Allah wallahi daga wannan karan ya faru ya kare, Allah ba zan sake ba. Nan Allah ka yi haƙuri.
To shikenan. Nemo je ki kwanta.
Na gode. Amma ba zan taɓa yadda ya wuce a gunka ba. Sai dai idan ka tashi ka je ka ci abinci.
To shikenan. In je.
Na gode.